A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana, wannan lokaci a cikin wannan shiri namu na Gyara Kayanka. Wannan shine kashi na huɗu a cikin wannan shiri namu wanda muke gabatar da shi kai tsaye daga cikin tashan mu ta YouTube ta Da'awatul Haq. Wannan tasha mai albarka tana ƙoƙarin kawo muku irin wannan shiri masu albarka. Wanda yake sha'awar bibiyan mu a cikin wannan shafi namu na Da'awatul Haq zai iya yin sacin ya rubuta Da'awatul Haq, sai ya kawo mu ya shiga ya yi subscribe. Idan ya yi, ya danna ƙararrawa, domin duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo zai dinga ganin shi da yarda Allah. Kuma idan ya yi, sai ya ƙoƙarin ya yi liking da share zuwa ga groups da 'yan uwa domin yaɗa alkhairi zuwa ga al'umma baki ɗaya, musamman wannan shiri da kuma sauran shirye-shiryenmu masu albarka. Idan ba a manta ba, a cikin wannan shiri na Gyara Kayanka muna ɗaukar wasu abubuwa muhimmai, musamman ɓangaren abin da ya shafi ibada, inda ake kurakurai mu gyara. To a yau insha Allahu abin da za mu tattauna a kansa shine na farko, kuskuren da mutane suke yi ɓangaren tsarki, yin tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku. Idan mutum zai yi tsarki da dutse, wancan karan mun yi magana akan abin da ya kamata a yi tsarki da shi da wanda aka hana a yi tsarki da shi. To a yau idan mutum ya ɗauki dutse zai yi tsarki da shi, to ba a so a yi tsarki da ƙasa da guda uku. Da uku yake farawa, ko biyar, ko bakwai, ko tara, ko 11, ko makamancin haka. Kamar yadda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Salman al-Farisi wanda ya muka karanta shi wancan lokaci. To a cikin hadisin manzo Allah ya ce abin da ya hani a kai, ko mutum ya yi tsarki da ƙasa da duwatsu guda uku. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. To kaga in dai da hali, ba wai rasa duwatsun aka ba, ba a yin tsarki da duwatsu da ƙasa da guda uku. Daga uku ake farawa zuwa sama. Sannan abu na gaba, rashin cuccuɗa hannu da goggoga hannu a ƙasa ko da sabulu wajen wanke shi kenan da sabulu idan an fito daga ban ɗaki. Wanda shi ma yana daga cikin da yawa daga cikin wasu mutane abin da suke aikatawa na kuskure kenan. Idan mutum musamman ya yi bayan gida, yana da kyau in ya fito daga ban ɗaki ya wanke wannan bayan gidan, ba haya kenan, to ya goga hannunsa, ya goggoga, ya goggoga a ƙasa, ya didirza, ya didirza, ya wanke. Idan ba da ƙasa zai wanke ba, to sai ya samu sabulu, sai ya wawwanke hannunsa, ya cuccuɗa, ya cuccuɗa, ya wanke hannunsa, ko omo ko makamancin wannan. To wannan shi ma yana daga cikin abin da wasu mutane suke bari, wanda da yawa wasu daga cikin mutane ba sa goge hannunsu ko wanke hannunsu wanda suka yi amfani da shi wajen taɓa wannan najasa ɗin, su wanke shi da ƙasa ko da sabulu ko abin da zai zamto ya ɗauki matsayin waɗannan abubuwa, kamar toka misali, ko kanwa ko makamancin wannan. Abin da zai ɗauki a matsayin sabulu ko ƙasa za a iya wanke hannu da shi, ba sai lallai abubuwan da muka faɗa ba. Duk abin da za a tsaftace hannu da shi, in dai zai ɗauki matsayin tsaftace hannun, ba sai lallai sabulu ko ƙasa ba, yana iya ɗaukar wannan. Na daga me, idan mutum ya yi bayan gida, ba haya kenan, ya ƙi wanke hannunsa da waɗancan abubuwa, yakan iya kaiwa ga a samu wari mara daɗi a tare da wannan hannun nasa.
Kuma yakan iya cutar da wanda za su yi sallah tare da shi, tunda ka je ka yi bayan gida baka wanke hannunka ba, to wannan warin in ka zo ka shiga sahu ko cikin sallah zai iya bayuwa ga ka cutar da maƙotanka wanda kuke sallah da su. Ya zo a cikin hadisin Aba Huraira radiyallahu an yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya je ban ɗaki nakan zo masa da ruwa a cikin wani mazubi wanda yake na tasa. Wata ruwa ta ce kuma ko kuma a'a wani mazubi ne wanda yake na fata. To idan na zo masa da wannan ruwan sai ya tsarki da shi, sannan kuma sai ya goga hannunsa a ƙasa ya wanke, ya goga, ya goga, ya goga, ya wanke. Wannan hadisi ne hasan wanda Abu Dawud ya fitar da shi da Nasa'i da Ibn Majah da Darimi duk sun fitar da wannan hadisi. Kaga a cikin wannan hadisi za mu fahimci cewa bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga ban ɗaki, idan ya yi tsarki to sai ya zo ya goggoga hannunsa, ya wanke hannunsa da ƙasa. Duk da shi abubuwan da ya shafi bayan gidansa da fitsarinsa ba wari suke ba, ƙanshi suke. Me yake koyawa al'ummarsa? Yake koyawa wanda za su zo, ni da kai, wanda bayan gidanmu wari yake. To don haka sai ya koya mana wannan tarbiyya da kuma tsafta. In aka yi bayan gida aka wanke, to yana da kyau a wanke hannu, ba a barin hannu haka. Abu na gaba, kuskuren da mutane suke yi shine biyan buƙata. Ma'ana aka ce biyan buƙata shine kamar fitsari ko wannan ba haya ɗin. Mutum ya yi ba haya ko fitsari a hanyar da mutane suke wucewa, ko inda ruwa yake gudana, ko inda mutane suke zama wajen inuwarsu kenan. Wannan kuskure ne wanda da yawa daga cikin mutane suna afkawa irin wannan kuskure. Za ka samu ɗaya daga cikin mutane yana biyan buƙatarsa bayan gida kenan a tsakiyar hanyar mutane, ko kuma me inda ruwa yake gudana mutane ake ɗiban ruwa, kamar rijiya ko wani waje da mutane suke alola ake taruwa a yi alola a wajen, ko a ebi ruwa kamar kogi ko makamancin wannan, ko kuma mai inuwar da mutane suke zama, ko kuma wani waje wanda yake kamar ka ce rami, wani ɗan rami, kamar a ce ramin tururuwa, ko kuma wani rami ne ka gan shi kawai ka je ka yi fitsari a ciki ko ka yi bayan gida. To wannan kuskure ne domin masaukin aljanu ne. Ba a fitsari a rami, kowanne irin rami ne. Daga nan mutum yake jawa kansa wata matsalar, domin gidan aljanu ne, aljanu suna zama a irin wannan waje. To don haka bai kamata kana ganin rami ka ce bari in fitsari a ciki ba, ko in bayan gida a ciki. Shi ma wannan yana daga cikin kuskuren da mutane suke yi, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana hakan. Ya zo a cikin hadisin Mu'azu bin Jabal radiyallahu an yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ji tsoron wasu abubuwa guda uku wanda suke janyo la'anta. Na farko shine wanda zai yi bayan gida ba haya kenan a cikin inda ruwa yake gudana mutane suke ɗiban ruwa. Na biyu, tsakiyar hanyar da mutane suke wucewa. Na uku, inuwa inda mutane suke zama. Wani hadisi ne ingantacce, hasan kenan, hadisi mai kyau wanda Abu Dawud ya fitar da shi da Ibn Majah da kuma Hakim da Baihaqi. Sannan ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu an yake cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ji tsoron wasu abubuwa guda biyu da suke janyo la'anta. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, waɗannan abubuwa ne guda biyu suke janyo la'anta? Sai ya ce, wanda yake yin ba haya a hanyar mutane, to wannan yakan janyo masa la'anta. Yake yin ba haya a cikin hanyar mutane. Na biyu shine wanda yake yin wannan ba haya ɗin a inuwarsu su mutane inda suke zama, ana zama ana huta, ka je kai musu fitsari ko bayan gida. To duk wanda zai wuce sai yayi Allah wadai, sai yayi la'anta, ya ce kai wane wanda ya wannan abun bai kyauta ba.
Shine mafi ƙarancin abin da mutane za su faɗa. Wani ma la'anta zai, wani zagi zai, Allah ya kaza, Allah ya wadai, Allah ya kaza, Allah ya makamancin wannan. To kaga shi yasa sai musulunci ya ce bai kamata kai hakan ba, dan ka kiyaye mutuncinka da kuma mai haƙƙin al'umma, mutane da kake zaune da su. Kaɗabi Allah ya masa rahama yake cewa ku ji tsoron wasu abubuwa wanda suke na la'anta. Da aka ce abubuwan da suke la'anta, sai ya ce ana nufin wasu al'amura ne guda biyu wanda suke janyowa a yi la'antar, ba wai su kansu ne la'antar ba. Dan kai fitsari ko bayan gida ba za a la'ance ka ba inda ya kamata kenan. Dan ka je wajen da ya kamata ka yi fitsari ko ka je wajen da ya kamata ka yi bayan gida, ba za a la'ance ka ba. To amma a'a, al'amarin da ka yi ɗin shi ya janyo maka wannan la'anta ɗin. Shi yasa yake cewa shi Kaɗabi, hakan yakan sanya idan aka aikata su sai a la'anci mutum, sai a zagi mutum. To dalilin da yasa suka kasance abubuwan da ake la'antar mutane kenan shine aka jingina wannan al'amarin aikin nasu zuwa cewa wannan abubuwa suke janyo la'anta. Sannan abu na gaba, malamai suka ce a cikin magana Haɗabi yake cewa abin da ake nufi da cewa inda mutane suke wucewa ko kuma inda ruwa yake wucewa, wannan shi ma an hana yin bayan gida ko fitsari a ciki. Ya ce kuma ɓangaren inuwa da aka yi magana, ana nufin inuwar da mutane suke zama, in dai ana zama a hutawa a ƙarƙashinta, mutane sun riƙi wannan inuwar a matsayin wajen da za a kwanta a huta ko wajen da za a zauna a sha iska. To irin wannan inuwar ake nufi, in ji Kaɗabi. Hadisin ya kamata mu fahimta kenan, ba kowace inuwa ce take zamtowa za a la'anci mutum ba. Sai ce inuwar da mutane suka riƙe ta, inuwar da ake kwanciya a yi ƙailula, ko inuwar da ake zama a sha inuwa, ma'ana a sha sanyi kenan. Amma ya ce dukkanin wata inuwa wacce ba wannan ɗin ba, to yakan iya zamtowa baya halatta, ma'ana zai iya halatta. Saboda me? Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya biya buƙatarsa ƙarƙashin wata duhuwa ta dabino, kuma ya ce ba makawa ita duhuwa ta dabino galibi ana samun inuwa. To da haka ka me sai hadisin ya nuna cewa inda mutane ba sa zama ko inda mutane ba a zama a huta, dan mutum ya je ko da inuwa ne wajen ya biya buƙatarsa, wannan ba laifi ba ne, tunda ba zai janyo masa la'anta ba. Mutane ma ba sa zuwa wajen, ballantana su la'ance shi. Ya ce Kaɗabi, hakika abin da ya tabbata na hani shine akan inuwar da mutane suka riƙe ta wajen zama inda ake tattaruwa a zauna. To wannan shine abin da aka yi hani a kansa. Abu na gaba shine kuskure da mutane suke wajen fuskantar alƙibla da kuma ko kuma juya mata baya wajen yin bayan gida ko kuma fitsari. Duk da akwai ƙarawa juna ilimi wajen malamai cewa wannan wajen da yake rufaffe ya halatta a kalli alƙibla ko a juya mata baya, ko kuma a'a wajen da yake buɗaɗɗe shi kaɗai ne haramcin yake kasancewa. Za mu ji maganar malamai. Fuskantar alƙibla ko juya mata baya wajen yin bayan gida ko kuma wajen da yake fili ne wajen yin bayan gida ko fitsari baya halatta, saboda hadisin Abi Ayyuba radiyallahu an ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka je bayan gida kada ku juya wa alƙibla baya ta hanyar yin wannan bayan gida, ta hanyar yin ba haya kenan ko fitsari, sannan kuma kada ku juya mata baya sai dai kudu ko arewa. Sai Abu Ayyuba yake cewa sai muka je garin Sham muka samu banɗakunan su, hakika an gina su suna fuskantar alƙibla, sai muka ɗan karkace kaɗan daga wannan banɗakunan nasu muka biya buƙatanmu, da muka fito muka nemi gafara Allah maɗaukin sarki. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Amma malamai suka ce ɓangaren Banɗakunan da suke a kaman ginanne, to akwai ma ƙara wa juna ilimi da malamai suka yi. Menene hukuncin wajen da yake ginanne? Sai malamai, jumhurin malamai suka tafi akan cewa ya halatta a fuskanci alƙibla sannan kuma a iya juya mata baya a cikin wajen da yake ginanne. In dai waje ne ginanne, to wannan ya halatta, ba kaman wajen da yake fili fetal ba, wanda fili ne kawai ba gini. To shine sai suka ce wancan hannun zai iya komawa a ɓangaren wancan kenan. Amma in ban ɗaki ne ginanne, to sai suka ce ya halatta za a iya juyawa alƙibla baya da kuma mai kallon alƙibla ɗin. Saboda hadisin Ibnu Umar radiyallahu an yake cewa wata rana na hau gidan na Hafsa, sai na hango manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana biyan buƙatarsa, ya fuskanci Sham ya juyawa alƙibla baya. Kaga Sham yamma kenan, ya juya alƙibla baya. To saboda wannan hadisin tabbatacce sai suka keɓanta cewa hanin yana kasancewa ne wajen fuskanta alƙibla ko juya mata baya a wajen da yake wanda yake a fili fetal, banda ginannen waje. Nan gaba saboda duba da lokaci yayi, za mu ƙara bayani akan wannan mas'ala ɗin da kuma akan abin da malamai suka tafi a kansa. Ala ayi hal, a mafi abin da malamai suka tafi a kansa shine wajen da yake ginanne akwai sassauci don wajen fuskanta alƙibla ko juya mata baya, amma wajen da yake buɗaɗɗe ba gini, to wannan shine aka yi hani mai tsanani a kai. Amma ala ayi hal, in dai da hali ɗin, ko da ginannen waje ne, yana da kyau ɗin kada a kalli alƙibla ɗin ko a juya mata baya, don mai girmama wannan ɓangaren da ake bautar Allah a wannan ɓangare, saboda waje ne da ake fuskanta a bauta Allah maɗaukin sarki. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu, ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana. Wannan shiri yana zuwa muku daga Da'awatul Haq a wannan tasha tamu ta YouTube, wanda muke watso muku irin waɗannan abubuwa a koyaushe. Za a iya bibiyan mu dai a wannan shafi namu koyaushe idan aka yi danna subscribing da kuma ƙararrawa. Insha Allahu duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo, in ana bibiyar mu za a gan shi. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da mu abin da yake daidai.